Iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Nijar sun kasance wurare da ko da yaushe ke cikin hada-hadar kasuwanci da cuɗayya tsakanin al'ummomi na ƙasashen biyu. Duk da kasancewar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bayar ga jagororin gwamnatin soji da ke riƙe da iko a Nijar ya ƙare ranar Lahadi, jama'a a bakin iyakar ƙasashen biyu a garin Illela ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya sun ci gaba da gudanar da lamuransu na yau da kullum, duk da yake suna cikin rashin tabbas kan abin da ka iya faruwa idan aka yi amfani da ƙarfin soji a ƙasar ta Nijar. A nan inda nake ina cikin garin Illela, kuma 'yan mitoci kaɗan ga zuwa bakin iyaka, kuma al'amuran kasuwanci na tare da suna gudana yadda aka saba. Har na samu zantawa da ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da na tara a wannan wurin. Mallam, ya sunanka?
Sunana Alhaji Aliyu Morocco, mai canji, Illela. To gaskiya dole hankalin kowa ya tashi, saboda abubuwa ne kake ganin in sun faru, tun da kai kana makwabci, abubuwan za su iya shafar ka. To gaskiya duk lokacin hankalin mutane ya tashi, amma yanzu da wa'adin ya ƙare, aka ga babu wani abun matakin da aka ɗauka, sai kuma kowa ya dawo cikin hayyacinsa.
Alhaji Abdullahi Murdiya, Illela. Yan matsalolin da aka cewa gaskiya na wani fada ko ana son an nan babu shi Illela. Amma dai kana matsayin ɗan Illela, idan ka shiga Nijar irin Konni, to za ka tarar da sai ɗan Nijar ya ga ne ka ɗan Najeriya ka shiga, sai shi fara zagin shugaban ƙasa da mutanen Najeriya da wa da kowa da ka ce open za su taso ba haka shi.
Amma akwai wani wanda ka gani wannan abin ya same shi, ko kuma dai kai ma labari ne ka samu?
To lalle na ji labari, amma ni kaina na zo Kwannin nan ni SK wannan ɗin ina tsaye, amma dai ban ce musu komai ba, suka ɗora zazzagi.
Har wa yau na zanta da wasu shugabannin al'umma a yankin na Illela.
Sunana Muktar Tukur Abdulrahman Ciroma, Illela. Duk abubuwan da muka saba yi muna yi. Mu dai a nan zaman mu lafiya lau muke zaune, ba wata matsala. Kuma dai matsalar da kin dan ruhe bodar shi ɗaya wata 'yan matsalar da za a ce akwai, saboda ko jiya da kasuwan ba ta irin cika ta saba cika ba saboda an kulle boda.
Bakin iyakar ƙasashen biyu ya kasance rufe, sai dai rufe iyakar bai hana shiga da ficen mutane ba daga ƙasashen biyu ta amfani da hanyoyin ƙasa da ke cikin dazuka. Ya sunanka?
Zayanu daga Konni.
To na gane ka a cikin Illela kuma an ce an rufe boda, ya aka yi ka shigo?
A daji muka kewayowa, muna kewayowa daji na, amma ba a bi cikin boda.
To me kuka zuwa yi a nan Illela din?
To muna zuwa na sayayya, na kawo goyo na, kawo okada na kawo goyo na za ta sai kwai, sai mu koma.
Kasancewar yankin bakin iyakan Najeriya da Nijar akwai jami'an tsaro masu yawa da ke aiki a yankin, sai dai daga baya an shaidi shigowar ƙarin wasu sojoji a garin na Illela tun kafin a yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Sai dai Abubakar Jarman Illela ya ce dama an tura su ne Illela saboda matsalar rashin tsaro da ta haddabi yankin.
Dama wa'annan sojojin akwai su, kuma da wasu wa'anda mai girma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto wa'anda ya turo muna a wannan karamar hukumar mulki ta Illela domin su tsaya don kariya al'ummar karamar hukumar mulkin Illela akan matsalar bandits da ta dame mu.
A halin yanzu dai al'amura na gudana ba wani sauyi a garin Illela da ke jihar Sokoto, garin da ya iyaka da jamhuriyar Nijar. Duk da halin da ake ciki na takaddama da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, kuma bayanan da na samu daga garin Kamba da ke kan iyakan Nijar da Najeriya a jihar Kebbi duka labarin ɗaya ne. Muhammad Nasir, muryar Amurka. Duk da yake jagororin gwamnatin soji a jamhuriyar Nijar tuni sun buɗe iyakokin ƙasar da wasu ƙasashe da ke makwabtaka da ita da suka hada da Mali, Chadi, Burkina Faso, Libya da Algeria. Iyakokin tare Najeriya har yanzu sun ci gaba da kasancewa a rufe. Wannan yanayin tuni da haifar da koma baya ga hada-hadar kasuwanci da cuɗanyar mutane a ƙasashen biyu.
Sunana Alhaji Usman. Hakikanin gaskiya sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda gaskiya mu wannan juyin mulki da aka yi Nijar, gaskiya kamar mu an kawashi, saboda gaskiya kasuwa ta tabarbare gaba ɗaya, komai cikin satin nan ba abin da ke gudanawa, gaba ɗaya komai ya tsaya cik, ba shiga ba hita. Gaskiya ba mu ji daɗin wannan abu ba da ya faru a jamhuriyar Nijar gaskiya.
A wani mataki mai nuna gwamnatin Najeriya tana kan bukarta na tabbatar da ci gaba da rufe iyakokin bisa ga matakin ƙungiyar ECOWAS, gwamnatin ta bayar da haƙuri akan illolin da rufe iyakokin ya haifar. Muƙaddashin shugaban hukumar hana fasa kwabri a Najeriya, Bashir Adewale Adeniyi, ya ce matakin na wucin gadi ne, duk da yake ba zai rasa kawo raɗaɗi ba ga wasu mutane.
But then no price is too big to pay for peace. We want peace in Niger.
Ya ce babu wani abu da za a ce ya fi zaman lafiya. Ana son a samu zaman lafiya ne a jamhuriyar Nijar da ma dukkanin ƙasashen da ke yankin. Wannan matakin an ɗauke shi ne domin tabbatar da ƙarfafuwar demokuraɗiyya a Nijar da Najeriya da ma dukkanin ƙasashen da ke yankin.
Business can only thrive when there is peace. When there is no peace,
Harkokin kasuwanci za su ci gaba ne kawai idan za a samu zaman lafiya. Idan ba zaman lafiya kuma, akasin haka za a samu. Don haka ana son a fara samun zaman lafiya kafin ci gaban hada-hadar harkokin kasuwanci. Wannan matakin na rufe iyakoki ya kawo cunkoson manyan motoci makare da kaya waɗanda ke son shiga jamhuriyar Nijar, amma ba dama, duk da yake da yawa daga cikinsu sun sallama sun koma inda suka fito a cikin Najeriya.
Yakubu Muhammad Kawule daga Gombe. To, halin da muke ciki dai, muna neman taimako ne a taimaka mana mu samu mu koma gidajenmu. Saboda har ga Allah muna cikin wani hali a nan gurin. In ka duba ka dan zagaya nan gurin, tukwanen girki kawai za ka gani a nan guraren. Ba abun da za a ci, kuɗaɗen da suke hannunmu gaba ɗaya sun ƙare. Sai dai ka roki dan uwanka in ya rage 100 ko 200 ka samu ka karya. To, har ga Allah muna neman taimako a taimaka mana mu samu mu wuce mu koma gidajenmu.
Yanzu da yake wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bayar ga gwamnatin sojan Nijar ya cika, da yawa mutanen ƙasashen yankunan sun zura ido domin ganin yadda za ta kaya. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto.
Tun dai bayan kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad, dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar ke ci gaba da tsami bayan ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO, wacce shugaban Najeriya yake jagoranta, suka sanya wa Nijar takunkumin karya tattalin arziki da ma bayyana ɗaukar matakin amfani da ƙarfin soja akan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Mafari kenan da ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna Nijar gudanar da taro da nufin bayyana irin kyakkyawar alakar da ke tsakanin ƙasashen Najeriya da Nijar da ma gamsar da 'yan Nijar akan ƙarfafa 'yan uwantaka ta gado da ta gama al'ummomin ƙasashen biyu. Alhaji Khalid shine shugaban 'yan Najeriya mazauna Nijar reshen jihar Agadez.
Akwai da yawa, mafi yawanci wasu suna tunanin Najeriya ce za ta kawo hari, ba Najeriya ba ce. Shi shugaban Najeriya matsayin sa na shugaban ECOWAS. Kar mutane su yi la'akarin ko Najeriya ce za ta kawo hari. Najeriya ba Najeriya ba ce. ECOWAS ce take so ta ɗauki yunkurin wannan. Kuma mu ma ba za mu amince ba. Fatan mu kar wani ya tunanin Najeriya ita ce za ta kawo mu Nijar hari. Babu wannan magana. Najeriya ba inda za ta kawo mu Nijar hari, saboda alakan da yake tsakanin Nijar da Najeriya ba ta yanzu ba ne. Kuma mu ci gaba da mutunta junanmu kamar inda muka saba a farko.
To sai dai 'yan Najeriya da ke gudanar da harkokin kasuwancin su a Nijar sun bayyana damuwa kan halin da Nijar ke ciki, wanda zai iya kawo musu cikas ta ɓangaren kasuwancin da suke gudanarwa, duba da irin babbar alakar kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen biyu. Usman Ahmed wani 'yan Najeriya ne da ke kasuwanci a Nijar.
Tsakanin Najeriya da Nijar akwai alaka babba mai ƙarfi kuma bisa harkar kasuwanci. So yanzu mu ba ma jin daɗin abubuwan da suke faruwa, kuma ba za mu so su ci gaba da faruwa ba, saboda in suka ci gaba da faruwa akwai abubuwa da dole sai sun tsaya bisa harkar kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar. Najeriya tana da tasiri bisa harkar kasuwanci da Nijar. Yanzu ba za mu so wannan abu ya ci gaba da faruwa ba. Yanzu wannan abu ya ci gaba da faruwa, dole wasu abubuwa da yawa za su tsaya a Najeriya, haka kuma Nijar ɗin ma.
Ibrahim Muhammad da ke zaman shugaban matasan ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna Nijar kiraye ga 'yan uwansa matasa da su kauce wa duk wasu kalamai da za su tada fitina a tsakanin al'umma, duba da irin yanayin da ƙasar Nijar ke ciki a hali yanzu.
Kiran da muke yi ga matasanmu na Nijar da kuma na Najeriya na wasu maganganu da za ga suna yi kamar neman ingiza fitina tsakaninsu. To kaga ya kamata a ce matasa mu lura da wannan abin, mu koma gefe mai ta addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya, saboda alaƙoƙi da suke masu kyau na kasuwanci, na mu'amala mai kyau a nan gaskiya ba ma fuskantar irin wannan matsaloli na tada zaune tsaye a nan, muna zaune lafiya da kowa.
A Najeriya dai bangarori da dama na kiraye-kiraye ga hukumomi da ma ECOWAS akan su kaucewa ɗaukar matakai da za su tsunduma yankin Afirka ta yamma cikin wani yaƙin. Hamid Mahmud, muryar Amurka daga Agadez.
A cikin wasiƙar da shugaba Tinubu ya aika wa majalisar, ya nemi goyon bayan su kan matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka, ciki har da tsoma baki kan maido da dimokuraɗiyya a makwabciyar ƙasar. Bayan karanta wasiƙar da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya yi a zauren majalisar, sai Sanata Abdul Ningi ya kawo ƙuduri na jan hankalin majalisar a game da buƙatar ta Tinubu.
Na taso ne domin na fargar da 'yan majalisa kan cewa akwai sharuɗa da yawa da constitution ta tsara na idan za a yi faɗa ko yaƙi da ƙasar waje. Shi ma kuma shugaban ƙasa kuma a tabbatar makan cewa ba huruminsa ba ne shi kaɗai, ba shi da wannan power ya shiga yaƙi da wata ƙasa ba tare da ya kawo dalilansa a gaban majalisa ba. Duk na faɗakar da sanatoci kuma na faɗakar da mutanen shugaban ƙasa. Yaƙi ba abun wasa ba ne, kuma musamman yaƙin da ya haɗa da iyaka.
Idan baki manta ba, kusan northern Najeriya jihohi wajen bakwai ne suka iyaka da Nijar. Kuma a gaskiya Allah da wahala akan bodan nan ke bambanta mutanen Nijar da na Sokoto, mutanen Nijar da na Jigawa, mutanen Nijar da na Katsina. To don haka ya kasance mu ya kamata mu yi dogon tunani sosai.
Shi kuwa gagarabadan majalisar dattawa, wanda shine tsohon shugaban kwamitin kula da harkokin soji, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya tsokaci cewa
Kamar da a ce Nijar ne ta kawo mana hari, to dole mu kare kanmu, amma ba mu je mu kai hari don abin da yake tsakaninsu ba.
Shi shugaban ƙasa shin ya ɗauki wannan matakin cewa sojoji su je ɗin a matsayin yaƙi ne ko dai a'a saboda kare ƙasar nan?
A'a, ni a fahimta na shine shugaban ƙasan ma bai ce a je sojoji ba, don ya sani baya da hurumin yayi haka sai da yardan majalisa na tarayya, wato duka na wakilai da na dattawa a zama ɗaya, ma'ana duka mu 469 sai mun zo na mun yarda da haka ɗin.
Shi ma Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ce akwai abin dubawa a yadda buƙatar shugaban ƙasa ta.